Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa da komai wanda yake hore mana yake ba mu damar gabatar da nasihohi ga kawunan mu da 'yan uwa musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala muke ma matuƙar godiya akan wannan ni'ima, akan wannan baiwa. Allah subhanahu wa ta'ala har kullum muke roƙo ya zamne mu lafiya a cikin wannan ƙasa tamu, ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kawar mana da fitintunu, ya kuma ainihin wato shiryar da mu shirya ta addinin musulunci, ya kuma ainihin ƙara mana basira da fahimta ta addinin musulunci, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ya sanar da mu, ya kuma ainihin amfanar da mu abin da ya sanar da mu, ya kare mu daga ainihin tallan ladiya da fisga ta shaitan. Innahu aduwwun mudillun mubin. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato nasiha da nake so in yi mana gaba ɗaya tun daga ainihin ƙololuwa shugabanninmu har zuwa mu talakawa, cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shugabannin nan na ainihin wato ƙungiyoyi na addinin musulunci, wato wakilanmu ne a ƙasan gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi dukkanin wa'annan shugabanni na Association Islamic wakilai ne na al'umma musulma a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Kamar yadda duk wani wanda aka zaɓe sa a ƙarƙashin jagorancin wannan ƙasa ta mu da Nijar, wakili ne namu, sannan amintaccenmu ne, kuma mun ɗauki amana mun basa tun daga shugaban ƙasa har zuwa ainihin diptoti da aka zaɓe ku a matsayin ku 'yan majalisa, majalisa ta ainihin abin da shayi dokoki na ƙasa, cewa amana ce fa mu a gare ku fa, mun zaɓe ku a dalilin ku yi mana adalci, kuma ku kiyaye wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora muku ta jagorancinmu, kuma ku gore ma wannan ni'ima da Allah ya muku. Wallahi wannan ni'ima ta shugabanci da kuke jin daɗi, ya ku shugabanninmu tun daga ƙololuwa shugaban ƙasa Bazoum Muhammadu. Ina maka nasiha kamar yadda ka sani, idan muka ga wuri ya dace a muku nasiha a matsayinmu masu kwatanta muku soyayya ba ƙiyayya ba, lokacin da duk muka ga za ku haɗa a cikin wani hatsari wanda idan kuka shiga wannan hatsari gaba ɗaya da mu da ku mun tsumbule a cikin wannan hatsari sai yadda Allah ya da mu. Wajibi ne mu yi muku nasiha daga nesa saboda larura, cewa ku yi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Amanar da Allah ya ba ku ta jagoranci kar ku manta. Jiya jiya kusa ne Allah ya rata muku wannan amana tun daga shugaban ƙasa har ainihin zuwa ministrori har dibitoci da duk wanda aka ba wani matsayi. Ku tabbatar da wannan amana ce ta wannan al'umma, al'umma ta wannan ƙasa ta Nijar, al'umma islamiyya wadda ba ta da wata madogara, ba ta da alƙibla sai alƙiblar musulunci, ba ta da wani tsari sai tsari na addinin musulunci. Wannan al'umma ta Nijar sanin kowa ne ana cewa kashi 99 duka al'umma ta Nijar wato musulmi ne, tsarin su musulunci suke bi, ibadar da suke musulunci suke yi. Don haka wallahi ka mu da wannan amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, yana kallon mu wallahi. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Wallahi tabbas Allah ya ce za a tambaye ku wannan ni'ima, wannan ni'imomi da Allah ya ba ku na shugabanci. Kuna iya ku yanda kuka ga dama a cikin ƙasa, ba wanda isa hana ku ya taka muku birki sai Allah da ya yi ku. Ku ci mai daɗi, ku sha mai daɗi, ku shiga mai daɗi, ku shaƙi mai daɗi, ku yi yanda kuke ji, kuke ji yanda za ku ainihin jiyar da rayukanku daɗi saɓanin sauran 'yan ƙasa. Wallahi wannan amana da Allah ya ba ku, Allah zai tambaye ku ita, ta ishe kuma. Ballantana har a ce za a zo da wani tsari, a zo da wani kundi ko su dokoki da suka ci karo suka darkake dokokin Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccin bayu wanda halicce mu ya tsara mana dokoki. Wallahi mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga littafin nan gashi Alƙur'ani, littafin Alƙur'ani gashi mai ainihin wato Sura 114, wanda ya ƙumshi ainihin aya 6,236 lissahi mafi inganci. Wallahi wannan littafi duk wanda ya wasa da shi, musamman ma wanda ya ci shiyar da musulunci, wallahi ba zai kai gayya ba. Duk wanda zai ce ya zo da doka wallahi ta saba mu wannan littafin Alƙur'an Allah subhanahu wataala, wallahi ba zai kai gayya ba wallahi. Inna rabbaka labil mirsad, ubangijin kai na nan yana dakon duk wanda ya cije kare dokarsa. Ku yi ƙoƙari dokoki na Allah subhanahu wataala na Alƙur'ani su zamo da saman doka kowa a duniya. Duk wata doka a duniya doka ce wanda wani mutum ne zai zauna ya tsara ta. Wa'insu mutane ne za su zauna ya tsara ta, su faɗi banza, su faɗi yohi, su ba da ainihin ra'ayukansu akan wannan doka. Su zo da wannan dokar kuma sai a ce ta ci karo da Alƙur'ani. Wannan doka a tsari na addinin musulunci ga wanda suka raida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maza maza suka yi watsi da wannan dokar. Saboda ka 'yan majalisar dokoki na ƙasar mu ta Nijar, ya ku dibitocinmu, amana ce gare mu muka zaɓe ku. Kowane dibite wallahi amana ce a gare shi, amana ce akan talakawa suka zaɓe shi, kar ya manta. Wallahi ku yi maza maza ku yi watsi da wannan dokoki, wa'annan ƙudurra. Tabbas duk wanda ya raida ko ya ji daɗi ko ya amince ko ya sa hannu a cikin wannan doka, wallahi ya saurari kamun Allah subhanahu wataala, ya saurari kamun Allah subhanahu wataala. Wallahi Allah ba wanda Allah yake ɗage ma ƙafa game da ya kama sa ya taka doka ta wannan littafin Alkur'ani. Wallahi ku yi hankali, ku yi hattara. Duk abin da muke yi wallahi mu abin da za mu yi, amma mu nisanci wallahi ainihin taka dokar Allah, mu karya dokar Allah, mu jaye dokokin Allah da ya tsara ma bayansu mu sana mu. Kuma wallahi mu saurari abin da malaman nan suke gaya mana, iyayenmu ne. Su ne jagororinmu a cikin ƙasar nan, su ne wakilanmu a cikin ƙasar nan zuwa ga Allah mahalicinmu. Wallahi duk wanda Allah zai ba matsayi a duniya, matsayin shi mai gushewa ne, banda matsayi na malami. Nawa ne an kai manda manda aka yi ta wucewa, amma malaman nan suna nan. Ka taso kafin ka samu wani matsayi, in kai shugaban ƙasa ne, in kai gwamna ne, in kai minista ne, in ma kai dibite ne, wallahi kafin ka sami wannan matsayi ka tabbatar da akwai limamin unguwarku shekaru aru aru yake baka sallah. Har yanzu da ka samu wannan matsayi yana nan yana baka sallah. Saboda shi matsayinsa sai mutuwa. Matsayi na ainihin malamai masu haskaka ma duniya, wallahi matsayinsu sai sun koma ga Allah subhanahu wataala, kuma ba wanda ya tsaya ma matsayin sai su. Amma kowane mutum ɗan farar hula ne, wallahi in ya gushe za ka ga an tsaye da wani a matsayinsa. Da ya gushe an tsaye da wani a matsayinsa. Amma ban da malami, malami ba mai tsaya a matsayinsa sai malami ɗan uwansa. Wallahi mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu nisanci kamun Allah subhanahu wataala. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah subhanahu wataala ke gaya wancan Allah, wallahi Allah yana tsoratar da ku ya ku al'umma, yana tsoratar da ku shi kanshi, da kanshi Allah subhanahu wataala yake tsoratar da mu kansa, mu nisanci saba masa. Wallahi babban hatsari ne wallahi. Mu yi maza maza, musamman ku 'yan majalisa da aka tura ma wannan kudurra, wa'annan dokokin, cewa in ku yi na'am ku ne, in ku yi na'am a samu su hannu a ƙasan nan, a darkake ayoyin Alƙur'ani da suka zo mana tsari yau shekara 1400 da shekara har wajen shekara 44. Yanzu a ce kai tsaye a kawar da dokar Allah subhanahu wataala, a taka Alƙur'ani, a wargaza shi, a wulaƙantar da dokar Allah. Mun manta ne Alƙur'anin nan shine in mun samu matsala a ƙasar nan muka ce a kira malamai. Malamai su roƙon Allah, Allah shi yaye mana masiba da damuwa, Allah ya kawo mana ruwan sama. Yanzu ashe wannan dokokin sai in ya zama muna roƙon Allah, muna roƙon Allah shi mana rahama ne, muke amfani da dokokin Allah subhanahu wataala, muka san muhimmancin Alƙur'ani. Amma in ya zamo son rayukanmu ne abinda muke nuhi kawai mu kawar da dokokin Allah, mu sana mu mu taka su. Wallahi mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Yaushe yaushe ne aka tara malaman nan da sun kai to ga sunan ƴan Association Islamic gaba ɗaya na Niger? Yaushe ne aka tara su aka ce don Allah su yi wa'azi, su nuna ma mutane masu cewa jihadi suke yi, su nuna musu menene jihadi fi sabilillah? Ana kashe mutane ba hanya, ba gaira, ba sabai, ba dalili. A nuna musu menene jihadi, menene sabanin jihadi. Ashe ba malamai ne kusa gaba ba? Wallahi ku ji tsoron Allah.
Duk dibitan da ya amince yasa aka samu wannan dokar hannu yayi na'am, wallahi in ya yarda ya tabbatar da kafin mutuwar shi Allah nuna masa. Alƙawli ne Allah subhanahu wataala. Wallahi walau tara idh zalimuna, walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, walau tara idh zalimuna, Allah subhanahu wataala yake ba da labarin ya dare za ga idh zalimuna yatawaffahumul maut, da za ga lokacin da ainihin mala'iku suka karɓar rayukan ainihin wato azzalumai, suna ce su akhriju anfusakum, ku fito da kawunanku da kawunanku, ku fito da rayukanku da kawunanku daga cikin jikinku. Al-yawma tujzauna azabal hun, a yau ɗin nan ranar fitar rayukanku za a saka muku da azaba ta wulakanci kafin azabar kabari. A dalilin abin da kasance kuna girman kai a bayan ƙasa, kuma kasancewar ku game da ayoyin Allah kuke ainihin wato kau da kai. Wallahi mu ji tsoron Allah. Wannan in kunne ya ji ne jiki ya tsira. Matsayin mu musulmi ne masu nasiha gare ku. Shugaban ƙasa mu Bazoum Muhammadu, muna ma kyaukyawar zato. Kar ka manta wallahi cewa Allah subhanahu wataala ya baka amana ƙasan nan. Wallahi ya baka amana ne. Kuma kalli al'ummar tan da ake cewa 90% duka musulmi ne. Wallahi mu kiyaye wannan amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lalle ne Allah yana umurta ku ainihin bayar da amanoni, kuma da amana zuwa ga suka baku amana. Mun riga mun baku amana, mun zaɓe ku a matsayin.